Bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 ne, da kuma turka-turka da ike faruwa daga jam'iyyoyi daban-daban wanda suke nuna ba su yi amanna da wannan sanarwa ta hukumar zaɓe ta ƙasa ba. Ana cikin wannan yanayi ne kuma sai aka ji kira daga tsohon shugaban ƙasa, wato Olusegun Obasanjo, yayin da ya kira Charly Boy. Charly Boy dai mawaƙi ne kuma marubucin waƙe-waƙe. A wasu lokutan kuma yakan fito wato zanga-zanga ko fito na fito da gwamnati a duk lokacin da ya yi wani abu wanda bai masa daidai ba. A dai cikin kiran wayan an ji tsohon shugaban ƙasar na nuna cewa Charly Boy ɗin wato ya haɗa matasa a yi zanga-zanga su kuma nuna ba su yarda ba. Ga kaɗan daga cikin yadda tattaunawar tasu ya kasance.
Baba, good evening, sir.
Hello.
Good evening, sir.
Good evening.
Ka yi ƙoƙarin kira na. Eh, yallaɓai. Charly Boy ne. Na san kai ne. Ina so abin da nake so in tambaya don na tabbatar ko gaskiya ne, don ba mu san wanne ne labarin gaskiya ba kuma. Ko da gaske ka je hukumar zaɓe? A'a, ban je ba. Ban je ba. To, ban je ba. To, amma idan suna so su sace nasara, ba za mu taɓa ƙyale su ba. Baba, na'am, kawai ka bani umarnin me zan yi. Me kake tunani? Me zan iya yi? A'a, kar ka yi kai kaɗai. Kana buƙatan ka game Najeriya gabaki ɗaya. Ka fahimta? Eh. Najeriya ce. Domin ka san ta wannan hanyar ne idan ƙasar ta gurgunce, sannan za su nemi mafita. Ka gane? To, yallaɓai.
Yes, sir.
Idan yau aka fara shigowa wannan shafi, a danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.